Kalma ɗaya kawai da zan tuna mana shine akwai wani bawan Allah da muke mu'amala da shi. Bawan Allah nan na je muna fira, malam yana gaya min. Ya ce min, Malam Ali, na ce Allah shi gafarta Alhaji Bala. Ya ce mu 36 mahaifinmu ya haife mu. 35 sun ƙare, saura ni kaɗai. Ya ce kaga ko ban da hankali na san nima na kama hanyar tafiya. To abin da ke bada tausayi da rayuwa shine kowanne daga muke zaune a nan da mu da iyayenmu, iya abin da Allah ya ɗeba mu ɗan adam ba zai ƙara ba. Kawai amfani da damar da ake yi ta wannan tsakankanin lokacin shine alheri. Kamar yadda ita mahaifiyarsa da daga cikin burin da Allah ke cika ma iyaye, dan na ga fahimta ga wajen iyayenmu, idan suka ɗaga shekaru sai su zanto ba sa buƙatar komai a duniya sai ci gaban 'ya'yansu. Iyayenmu suna cire burin duniya kaf, ba su da wani buri sai ci gaban 'ya'yansu. To ko shakku ba na yi, Allah ya sa mahaifiyarka ta tafi da farin cikin haihuwar da ta yi da abin da ta bari a duniya. Allah ya raya amfana abin ta bari. Daga ƙarshe abin nake so in nuna mana, kowa ya san mu a nan, ya kuma san cewar mutuwan nan dai iri biyu ake yi, ko mutum ya mutu ya huta, ko ya mutu a huta. Allah ka sa idan mun mutu mun huta. Dangantakar mu da mu'amalar mu ta haƙuri na mu'amala, kamar yadda kake da juriya wajen mu'amala. In an yi faɗa da kai ko rigima da kai ko an sa in sa da kai, to magana ce ta tauhidi. Amma na san ka a tsabar rayuwa ta duniya ba ka ɗaukata da komai. To wannan rayuwar ita ce take sa idan babu wani ake baƙin cikin babu wani. Idan babu wani ba wani abu za mu sabo a duniya. Tunda Allah ya aiko shugaban halitta Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a yi shi ba, ba a yi irinsa ba, ba za a yi kamar sa ba. Manzon Allah ya shekara 63 ya bar duniya. To duk mai hankali ya kamata ma ya daura kayansa. Don haka ni ina ba mu shawara, don girman Allah, mu yi haƙuri da juna, mu yi abin da za a tuna. Muna kallon wannan gaisuwar, malam bana kusa, amma malam Bamalle ya ce mana mu yi sammako mu toyo. Yadda jama'a suke tasowa yanzu, ga su Malam Abubakar Malami, ga su Malam Asadu na masallacin Malam Bello Yabo, da mutanenmu da wurare daga dama sun zo, kowa zuciyar shi tana nan wajen, ba dan komai saboda amfana da abubuwan da ake yi. Tun ana tsallake mu, mutuwa tana zuwa kan wasu, to wata rana za ta tsallake wasu kuma za ka ji wata rana ana cewa Malam Musa yana cewa za mu je gaisuwa ta'aziyya, a watakila Malam Abubakar Malami ya tafi, watakila Malam Bamalli ya tafi, watakila sai a waye gari watakila ni kadai ma za ku bari a nan. Malam, Allah dai ya sa mu cika da kyau da imani. Allah shi yafe mana, Allah ya sa ta mu ta kyau. To malam, zan takaita a nan, kuma daga ƙarshe ina mana addu'a malam, ina ba da haƙuri da irin ɗaukan ɗawainiyar da kake yi ta 'ya'ya da ƙanne da 'yan uwanta da 'yan uwan dangi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiyar da kuke karantar da mu. Abdullahi dan Umaru, duk wanda ya san sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san Abdullahi dan Umar yana cikin ajin farko. Ya ga dattijo tsoho, ya gaida tsohon, ya cire rawaninsa ya bashi, ya bashi jakin da yake hawa. Har na kusa suke cewa haba Abdullahi dan Umar, mutumin ƙauye ne, duk abin da ka bashi komai kankantarsa ai zai murna, zai godiya. Ya ce wannan mutumin na tuna da wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ana kyautata ma iyaye ko da sun bar duniya. Ya ce wannan mutumin babban abokin Umar dan Khaddabi ne, babban abokin mahaifina ne. Na yi mai haka ne dan ya daɗa tuna da babana lalle ya haihu. Yanzu a kowanne in dai gari ya waye zai wahalar gaske a buɗe karatu sai an ce wani Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya yafe maka. A kowanne in gari ya waye dare baya sai an ce Allah ya tsine mu ubanka, saboda sai ya taka wani, sai ya karya wani, sai ya ci mutuncin wani. Don girman Allah mu kare mutuncin iyayen mu da suka kare mana mutunci. Don girman Allah mu yi ƙoƙari duk abin da zai taba mana wani mutunci ne iyayenmu ubansu. Wallahi malam, nakan so in yi wata magana, amma abin da yake taba min hankali a duniya in ji jama'a sun taba mutuncin iyaye. Saboda idan na ji mutum ya taba mutuncin iyaye, to al'amarin ya lalace. Saboda haka mu kare mutuncin iyayenmu, Allah ya yafe musu yadda suka tausaya mana, Allah ya tausaya musu. Nan zan dakata saboda akwai malamai da dama kuma su ma za su dan sa albarka. Malam, ka san da an zo wannan fage ana farin ciki malam. Dama Abu Salma bai bayani ba? To ba irin wancan zaka yi ba.
A to eh a ba ai. Ai ba wanda za a turo ba. Eh to.